Sha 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 da bata san abin da yake mata ciwo ba.
Ni kuka nan da na yi da idanuna, Ubangiji na shi zai cire da arana. Kun gaba ni kwana, walla a idona babu mai gani na, balle mu zauna a raina na kuna, da wasa mu zauna ya ji labarai. Share hawaye na kike bar kwalla, dan haka Allah ya hukunta. Share hawaye na kike bar kwalla, dan haka Allah ya hukunta.
Ki je ki gaya mata cewa baki samu ba, ba abin da za ta yi miki. Da Allah mu je, da Allah. Ku tsaya ku ta jin tsoron wani mutum, ba abin da zai muku. Da mu je, da Allah mu je. Ba abin ni nace miki fa ki je, a'a.
Umma, ki yi haƙuri, za ta dawo ai.
Mu je
Barkonan ne da wuyar samu yake.
Za ta zo ta same ni a cikin gidan nan, da ni take zancen nan wallahi, sai dai in ba za ta dawo cikin gidan nan ba jikinta sai ya gaya mata.
Na kwalla.
Ta je ta share duwawu ta zamanta ko?
Umma, ki yi haƙuri.
Je ki kawai, je ki, ki shige. Ba abin da za ta yi miki, ki bi komai a hankali. Je ki da Allah.
Ki mance komai, rayuwa ce kaddarar haka ta.
Ki je mana. Ki daina jin tsoron ta fa, ba wani abu da za ta iya yi miki fa. Ki je da Allah, ni nace ki je da Allah.
Ki mance komai.
Ki je, ki je, eh, ba matsala, ki je ki shiga. Ba komai. Dogara da Allah.
Kar ki sake ki shigo min cikin gidan nan. Kar ki sake ki shigo min cikin gidan nan.
Da ki daina kwalla.
Mara kunya, fitsararriya. In aike ki tun ɗazu ki kawo min sako, ki dinga bilimtuwa kina yawo a gari, sai yanzu ki dawo min gida. Ina kika je kika zauna baki je aiken ba? Rufe min baki, mara kunya kawai. Au, kuɗin kika je kika dawo da su ma baki siyo ma abin da na aike ki ba? To ba ni kuɗi na. Ba ni.
Kai kai kul. Kina marinta sai kin ci goron dole, bari in gaya miki.
Shi duk maraya.
Wai waye ne?
Ni ne nan. Ni ne.
Malam, lafiya?
Ba lafiya ba, in dai zaki ci gaba da ɗora hannunki a jikinta da sunan duka, to ba zai taɓa zama lafiya ba, bari in gaya miki.
To me naka a ciki?
Ni masoyinta ne kuma mai ƙaunarta ne, ni zan aure ta insha Allah. Duk wanda ya ɓata wannan yarinyar ni ya ɓatawa, duk wanda ya taɓa ta ni ya taɓa. Kowaye sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. Ke ko mahaifinta ne, ke bari in gaya miki, ko ke ce.
Ki daina kwalla, ki yi haƙuri.
Share hawayenki masoyiyata. Daga yau ba za ki sake kukan zaluncin da wani ya yi miki ba. Ni da kike gani na na ishe su duka mutanen garin. A barki lafiya.
Allah sarki, ana tsala kenan. Ai babu irin wani ƙoƙari da ban yi ba domin a samu zaman lafiya a gidan nan nawa. Amma matan nan tawa da kake ganin ta Ladidi, ita kadai ce ba ta ƙaunar yarinyar nan Maryama.
To duk da cewa dai bebaye suna da faɗa, amma Maryama kam ba ta da faɗa, tana da ɗarbiya ta kirki. Domin duk garin nan, duk inda ta ga mutane za ta gaishe su. Kuma Maryama ba ta da abokin faɗa a garin nan, duk da dai bebiya ce.
Sai dai Ladidi kadai in gaya maka, a duk faɗin garin nan ita kadai ce ba ta son yarinyar nan.
Ƙawa tana iya kishi da saurayin ƙawarta. Uwa tana iya kishi da matar ɗanta. Ai ba abin mamaki ba ne matar Ladidi ta yi kishi da Maryam saboda ƙaunar da kake nuna mata a fili.
A'a, tsaya tsaya Malam Tsalha. Shikenan kuma sai in tsane ta? Yattawa kake son tsana ko me?
A'a, ba haka nake nufi ba, amma ka rage mata tsananin san da kake mata a gabanta tana gani.
In za ka tuna fa, yarinyar na Maryam fa ya ce ga ita Ladidi, tunda ‘yata ce.
Mutuwa zuwa take kamar ya bako, mai hankali gare ka yau na aika sako. Bi rayuwa a hankali a dinga dako. Babu halitta ko ɗan adam da ba zai gushe ba. Shi duk maraya mun sani amana ce. Magana tausaya musu ibada ce. Wanda ya taimaka musu yana dace.
Na san kin gane ni, kuma yanzu za ki iya buɗe bakinki ki yi magana.
Na gane ka a bakin titi, na yi bacci, na yi mafarki da kai, mun haɗu da kai a birni.
Kin san me yasa na zo nan?
A'a.
Na zo na fassara maki mafarkin da kika yi da ni na farko, amma za ki iya tuna me ya faru?
Muna magana da kai, amma ba zan iya tuna komai ba. Sai kalma ɗaya da ka ce, ka san abin da zai faru da ni, sannan mota ta kaɗe ni.
Na ce kin san wani abu wanda ya shafe ni, wanda ni ban sani ba, ke kika sani, ke za ki faɗa min.
Ki daina ƙwalla.
Waye kai?
Kin fi ni sani, amma kafin ki faɗa min zan sanar da ke fassarar mafarkinki. Wannan garin da kika shiga, ba birni kika shiga ba, masifa ce za ta faru da ke. Sannan motar da ta kaɗe ki yana nufin wani ibtila'i ne zai faɗa maki a rayuwa a kwanan nan. To, ba ibtila'in ba ne masifa. Abin da zai fitar da ke daga cikin ibtila'in ya fi ibtila'in zama masifa.
Na shiga.
Sai kin gwammace kin dawwama a cikin masifar farko a kan wadda za ki shiga a gaba.
Ki mance komai.
Ke!
Da ki daina ƙwalla.
Ke saurare ni. Wannan niƙan ki tafi can inda babanki. Ke, ke, dakata, imin shiru. Niƙa na ka miki, ki ɗauka ki je ki kai wa baba. Ki je ki kai mishi ya baki kuɗi. Ki kai niƙa kuma. To ni shashancin nan da kike, wannan duk magana ke faɗa bana jin abin da kike faɗa. Wai harara a duhu. Ni na ce ki ɗau niƙa ki kai wa babanki ya baki kuɗi, in an niƙa ki dawo min da shi gida. Idan kika sake baki je kin dawo yanzu kin kawo min niƙan nan ba, kin san ni jikinki ne zai gaya miki. Kin ga? To shi kenan.
Mance komai rayuwa ce ƙaddarar haka ta zo. Ki mance komai.
Me yasa kika zo gidanmu?
Bai kamata ka yi mamaki ba.
Wannan shi ne karo na ƙarshe, kar in ƙara ganin ƙafar ki a gidanmu.
Ba gidanku ba ne kai kaɗai, ni ma gidanmu ne. A haka za a yi soyayyan ba tare da budurwa ta je gidan saurayinsu ba?
Kin ga, ni ba saurayinki ba ne, ki ba budurwata bace ba. Ina so ki cire wannan daga cikin zuciyarki.
Duk da cewa yanzu ka faɗa haka, ina fatan nan gaba za ka canza magana.
Kin ga, in kika sake zuwa gidanmu duk rashin mutuncin da na miki ki kika siya kika biya da kuɗinki.
Rashin mutunci? Akwai rashin mutuncin da ya wuce ka kalli ƙwayar idon mutum ka ce ba ka san shi?
Da kika fahimci haka, me yasa ba za ki fita daga rayuwata ba?
Na yi ƙoƙarin hakan tun bayan da muka gama makaranta, amma sai na fahimci cewa ko ina so ko bana so, ko kana so ko baka so, kai ƙaddara ta ce, ni ƙaddara ka ce, ba wanda ya isa ya raba mu.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ki fita daga rayuwata. Dan Allah, ni ba na so ki ja min wata matsala.
Ai da zan iya haka, ba sai ka roƙe ni ba, amma wallahi ba zan iya ba.
Haka kika ce? To da ni da ke shege ka fasa.
Wato lamarin aure a zamanin nan, cin nasararsa wani yaƙi ne ga mata. Don haka samun nasarar tasa sai ɗaiɗaiku fa.
Tirƙa shi a wannan zamanin Da gidan miji da gidan yari marabarsu 'yar kaɗan ce. A lallaɓa a ɗan samo mata mai ɗan dama-dama ko ta ɗan sarara.
Wato ba samun mijin ba, auren ne matsala.
Kenan zamanta da mai ɗakinka zai fi mata kyau a kan rashin sa'ar mijin aure?
Malam Tsalha, ina ƙaunar Maryam sosai yadda ya kamata. Kuma kamar yadda ta sha wahala da baƙin ciki da tasowarta a cikin gida, ba na fatan ta samu haka a gidan mijinta. Ya zama da gidan mijin ne zai mata shine aljannar duniya. Kuma ba na fatan ko ɗigo ɗaya na ƙwaya ƙwaya ɗaya na hawaye ya zuba a gidan mijinta.
Ni abin da nake so ka fahimta, duk abin da zai faru da ita a gidan miji ibada ne fa.
To gaskiya ni ba zan yarda da haka ba ga Maryama ta. To kaji.
Idan ta Allah ta kasance a kanka Maryama ba ta yi aure ba, ya za ta rayu? Wa kake tunanin zai aurar da ita?
Ki mance komai.
A'a. Wai har yanzu wannan banzar bebiyar yarinyar bata fito ba? Ke Maryam, ki fito daga ɗakin nan ko in zo in fito da ke.
Ki mance komai, rayuwa ce, ƙaddarar haka ta zo miki.
Ina za ki? Ke kurma bebiyar banza bebiyar wofi, ina za ki nace? Kan uba, duk zaman da na ina zaune ana ina zaman jiran ki baki fito ba sai yanzu ki ce min wani yaya aje aje ki ɗauki ƙwarya ta ki tafi ki kai min niƙa na. Na ce ki aje, ai wallahi sai dai ki je ki fitsarin a jikinki. Mara kunya kawai. Maza ki kama hanya ki tafi.
Salamu alaikum.
Ki daina ƙwalla, ki yi haƙuri don Allah. Ki mance komai, rayuwa ce, ƙaddarar haka ta zo miki.
Ya kamata ka fahimci cewa na shirya wa duk wani cin mutunci da tozarci da zan fuskanta daga gare ka.
Da ki daina
Ina son ka. Soyayyarka ta rinjaye duk wani kunya da fushina. Ba na jin kunyanka kuma ba zan yi fushi da kai ba.
Ba na fata a ce na ɓata wa kowa rai ko kuma in zama sanadiyar zubar hawayenki.
In dai abin da kake faɗa gaskiya ne, in har damuwar da kake a kaina har zuci ne, ka ce kana so na. Duk abin da kake so ko sharaɗi zan bi, kuma zan maka biyayya in har ka amince za ka aure ni.
Ki daina ƙwalla.
Ni kai kaɗai nake buƙata, zan ɗauki nauyin rayuwata da abin da zan haifa. Kai karan kanka in kana so zan ɗauki nauyin rayuwarka.
Guri dan Allah.
Idan kana so mu koma ƙauye mu yi rayuwar wahala, na amince. Idan ka so na zama baiwarka, zan ringa ma wanki da guga, zan yi.
Ki daina ƙwalla.
Zan rarrashe ka har sai ka yi bacci. Da safe in tashi in ɗora maka ruwan wanka.
Ki daina ƙwalla.
Zan yi maka biyayya, biyayyar da babu wata mace taɓa yi a tarihi. Don Allah ka amince mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka fitar da ni daga masifa.
Ni ce masifar?
Tabbas wannan masifa ce. Dan Allah ki cire ni daga rayuwarki, ni ban shirya aure ba.
Rabin raina, ya aka yi ne? Ki faɗa min abin da ya faru.
Da ki daina ƙwalla.
Ya za ka shigo mutane cikin gida ko sallama babu sai ka ce a garin Maguzawa?
Babu yaro a ƙofar gidan ne, kuma ina son ta. Kin ga kwa gidansa ai gidanmu ne.
To bari in faɗa maka. Ladabi da biyayya da girmama manya shi yake ba wa yaro duk abin da yake buƙata.
Na ganta a cikin damuwa ne. Shin me yake faruwa ne?
Ya za ka rinka shiga cikin hurumin iyalina? Me naka a ciki? Ke, wuce ki ɗauki niƙan nan ki wuce ki tafi ki kai min niƙa.
Ke! Ajiye. Aikin da kike yi yayi yawa.
Ki mance komai.
Ya kamata ta riƙa samun lokacin hutawa. Ina yawan ganin ta a hanya ta je aika. Idan na dawo gida ma sai in ganta tana aiki. Wai ya haka ne?
Kai waye da zaka koya wa uwa yanda za ta tarbiyyantar da yarta?
Allahu akbar kabira. Ni masoyinta ne.
Ki mance komai.
Salamu alaikum. Yaya Maryam, lafiya? Umma, me yake faruwa?
Wai wannan ne zai shigo wa mutane gida kai tsaye sai ka ce a garin Maguzawa.
Ka yi haƙuri Garzali, za ta zo za ta same ka a ƙofar gida insha Allah.
Mutuwa zuwa take kamar ya bako.
Har yanzu hankali na ake gani. Ina fatan kada a tilasta ni in bayyana haukana akan wacce nake so. Ina jiran ki a waje masoyiyata.
Babu halitta ko ɗan adam da ba zai gushe ba.
Sai ki tafi ki je ki same shi. Domin waɗannan shashashan in muka sake sake afko mana zai cikin gida. Domin ina ganin waɗannan irin waɗannan tambaɗaɗɗun su suka dace dama da ke. Shashasha kawai.
Yana dace wanda duk ya musguna musu ba zai sha ba.
Zo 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 zo. Na za ka je?
Haba Adam, ya za ka min haka? Abin da nake so in ji ya fara fitowa daga bakinka kuma sai in ji a bakin surukata?
Yaya, ni fa maganar gaskiya ni fa ba budurwata bace ba.
Ban kamar yaya ban fahimce ka ba.
Kawai dai tana so na, ni kuma bana son ta gaskiya.
Wani irin magana ne wannan? Ba ka son ta kuma ka turo ta?
Ni fa ban san da zuwanta ba. Kuma ma yanzu ma na mata kashe kar ta sake zuwa nan gidan. Amma yaya, dan Allah dan Annabi wannan maganar ba ta nan, dan Allah kar ka faɗa daɗi kaji.
Adam, mu ba yara ba ne. Bai kamata ka riƙa saka ma cikin wannan yarintar taka ba. Ya za ka riƙa mana irin wannan abin? Abu ne da ka san kowa yana buƙatar ya ga yau ka kasance wanda yake da aure. Mahaifinka na so, ni ina so, duka ƴan uwanka wannan ranar suke jira. Amma kuma sai ka riƙa wasa da hankalinmu?
Amma yaya, sai na kamar shekaru na ba su kai da za a damu da sai na yi aure ba.
Wannan zancen banza ne. Aiko shekarunka kai ne wanda ya cancanta ka yi aure, tunda har ka iya kammala karatunka kuma kana yin aiki. Babu abin da ya rage maka illa aure. Amma ka je ka yi tunani, ya kamata ka san cewa cikar kamalan namiji ya kasance yana da mata.
Ki haƙuri fa, za ki ga ina jijji da kai ina nuna jagoranci. Babu komai haka nake. Saboda gaskiya ni ba zan taɓa jura wannan matar ta ci gaba da yi miki abin da take ba, kin ji ko? Ban taɓa haɗuwa da yarinyar da lokaci guda na kamu da santa kamar ki ba. Ki haƙuri. Kai zo nan. Zo. Awara ce? Akwai leda?
Eh, akwai leda.
To juye ta a ciki, guda nawa ce?
Duka. Komai. Daki daina kwalla.
To tashi ka tafi.
Kuɗin 100 ne.
Oh? Kai, ni kake ga kuɗin naira 100 ne? Juya ka tafi!
Allah saka.
Me kace?
Haka nace Allah ya ma albarka.
Oh, na ɗauka zagi kai. Kin ji ko? Gashi ki je gida ki ci. Ke ni fa ba a min irin wannan alkunyar, kawai ki je ki ci. Je ki dan. Sai na zo. Allahu akbar kabira. Mera ta gaza.
Gaskiya abokina kana da sauƙin kai. Wai me yasa ba za ka rufe ido kai yarinyar na rashin mutunci ba?
Babu abin da ban mata ba. Na mata hayaniya, na mata barazana, gaba ɗaya ta ƙi saduda.
To kai yanzu yaya za ka yi kenan?
Ni ba na ce ba. Mutanen gidanmu ne ba na so mu samu matsala da su, na ga kuma sun fara fushi.
To kai me yasa ba za ka yi auren ba?
Kawai saboda ban samu da ta kwanta min ba ne a cikin raina.
Hawa abokina, ka je Dubai, ka je London, ka je Egypt, ka je waye, duk wannan ƙasashen da kake waya baka samu wacce ta yi ma ba. Gashi ban san hanyar garin aljanu ba. Da na raka ka samu a can.
Abokina ba za ka gane ba.
Ni dama ina so ma da ka raka ni gidan gona in karɓo abban mu kwai da nono. Amma kuma gashi na kana cikin damuwa kamar ba za ka iya zuwa ba.
Kar ka damu. Zan raka ka. Dama ina so in ɗan yi wata tafiya ne ko da ta awa ɗaya ne ko don in samu canjin weather. Gidan ne ya zame min wani iri. Gidan ya zame min boring.
Mu je in raka ka, ba matsala.
Ok, ba matsala. Gaye iya gaye amma ba budurwa.
Kaga, da Allah kar ka gaya min magana. Zan bi ka ne farin ƙwaƙwalwa ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Ki gama sai na raka ki, sai mu je mu kai niƙa.
Iye, wato ma har aware je ya siya miki. To bari in gaya miki, kar ma ki sa wannan a ranki. Ke ce fa ne za ki je ki siyo min kayan miya, ita kuma ta ɗauki niƙa na ta kama hanya yanzu nan ta wuce ta je ta kai min.
To sai mu tafi tare, Umma.
Ban ce haka ba kuma ban yadda da haka ba. Idan kuka tafi tare za ku je ku ci gaba da hira ku, shikenan ni ku sa ni ina zaune zaman jiran ku. Abin da nake so da ke, ki aje wannan awara ki kama hanya ki wuce ki kai min niƙa na, kin ji ko?
Mu tausaya wa marainiyar Allah, a bar tausayi marainiyar Allah.
Wai ku 'yan zumunci.
Mu tausaya wa marainiyar Allah, a bar tausayi wayo marainiya.
Anti Mero! Anti Mero! Anti Mero! Niƙa za ki kai? Na dawo daga makaranta ba abin da nake yi. Raka ki? Anti Mero kenan, ba mai duka na. Saboda na dawo na ce musu zan je gurin Anti Mero. Don haka kin ga ba wanda zai neme ni. Kawo in riƙe miki.
Zuwa take kamar ya bako mai hankali gare ka yau.
Anti Mero.
Rayuwa a hankali a dinga dako.
Maryam, kai niƙa?
A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Allah sarki. Da a ce duka matanmu suna da hali irin na wannan nutsuwa ya kana sanin ya kamata. Sai Maryam Bebiya. Da duka matanmu da mun ji daɗin auren su wallahi.
Ban taɓa jin wani ya faɗi mara kyau akan wannan baiwar Allah ba. Zai wahala ka samu wanda zai aibata ta.
Allah.
Allah. Yi alolan nan ka bani butan nima.
Kasance ta zamo abar kwatance, babu wanda bai sani ba. Tausayin ta ka'ida ce, taimakonta an halasce, tun da rabbi ya kadarce, tausayi ba a ƙiji ba. Mutuwa zuwa take kamar ya bako mai hankali gare ka yau na aika sako. Bi rayuwa a hankali a dinga dako. Babu halitta ko ɗan adam da ba zai gushe ba. Shi duk maraya mun sani amana ce. Magana tausaya musu ibada ce. Wanda ya taimaka musu yana dace.
Wanda duk ya musguna musu ba zai sha ba. Marainiya ɗiya ce, rayuwarta ta kasance ta zamo abar kwatance, babu wanda bai sani ba. Tausayin ta.
Ubangiji na shi zai cire da arana, kun gaba ni kwana. Walla a idona babu mai gani na, balle mu zauna a raina na kuna, da wasa mu zauna ya ji labarai. Share hawaye na kike bar kwalla, dan haka Allah ya hukunta. Share hawaye na kike bar kwalla, dan haka Allah ya hukunta.
Mutuwa zuwa take kamar ya bako. Mai hankali gare ka yau na aika sako. Bi rayuwa a hankali a dinga dako. Babu halitta ko ɗan adam da ba zai gushe ba. Shi duk maraya mun sani.